Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka sani kuma kamar yadda aka saba. A yau kuma na zalubo ɗaya daga cikin shi matasan dambe masu zamani a duniyar dambe kuma ɓangaren Gurmaɗa, Autan Biyar, kamar yadda kuke gani. Kuma na san a hira da muka yi da ta gabata da Santa Tawa, na ce Autan Biyar da wato Autan na Aisha na gansu a jihar Kano, kuma wanda ke ganin sun je ɗiban ganima ne, saboda an ce Ramadan wato ya je hutu. To kuma ya tace an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, za mu ji daga bakin Autan Biyar. Shin ganiman ne ko hanya ce ta wuce ta zo ta tsaye da shi ya tsaya? Me yasa tun da can bai ji ba? Autan Biyar.
Ni Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ka ga da 'yan kallo tukuna.
Iyayenmu Gurmaɗa Kudu Jamus. Ina wa kowa fata alkhairi. Ina gaida kowa.
Sunanka ka ƙara gabata ko ba ka san da ya kila.
Eh to, suna na Auta Biyar, wanda kowa ya sani kenan, don ka san shi ne suna wanda muke wannan da shi.
Ka san akwai wani abu da nake yi. Ina aje mutum a kujerar nakan ji ƙirjin shi yana bugawa, ya firgita saboda kila ya ji na kira sunan wasu, na kira sunan Ramadan ne. Na kira sunan, to ban sani ba. Ka kalli yan kallo, ni ka ne kallo. Ka kalli kallo saboda su za su gane su ma. In ji ne yaya ne in na ji gaban maza na faɗuwa. To ni ma in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma ɗan kallo kenan, ina kuma ga maza. Wata biyar an ga ka a jihar Kano. Ka fara wanke kanka a wannan batun zargin da ni yana daga cikin masu zargin cewa ka je jihar Kano saboda wannan baya dambe ne. Kafin mu dawo mu ji mazan da suka ci ƙasa da kai ma wanda suka baka kashi. Ne gaske wannan batu? Zan ta kare ta, amma ban san yaya.
A to ai ka gane shi harkar duniya, ai duk abin da ka yi, ko da sallah kake, sai wani ya ce ba ka yi. Ka gane? In tun da Allah halicce ka kullum azumi kake, sai wani ya ce ƙarya ne. To ita harkar duniya ai abu yau da gobe ne. Kuma mu ce za mu yi yau ko gobe, duk wannan hira ce, sai mun yi an gani za a tabbatar da za mu yi. To ni yau yanzu ka ce Ramadan ko wani, ni ba zan damu ba. Don ni akan Ramadan na je, kuma ni na jira shi a nan ya zo, ya ƙi zuwa.
A nan Maraba?
Eh, zai na ban Maraba ya zo. Kuma amma ni ko na je Kano, ai ni ban san ma da rashin lafiyar shi ba. Na je kawai Kano na gani da na ce an samu matsala. Kaga na tsaya Kano to?
Ina ga ba nan kawai.
A ranar da na zo, a ranar da na zo dambe nawa ne? Ka san ko da hauka na shiga. Kowa yi lafiya lona da kowa daidai nake. Kawai na je ya cin mai bai da lafiya, sai ne dambe uku kisa biyu. Gari ya waye na wuce Katsina. Don ka san ni inda ba a yi ba zama nake yi ba. Na ummace in je inda za a yi, inda kowa ya ko daɗi yawa, inda ba wa ba ƙane ba ɗa ba uba, ka gane?
Ba raguwa.
A to dambe na zo yi shine hiddo ni.
Naka kenan. Magana Autan Ebiyar ba, wato maganan Autan Aisha, tunda an ce Autan Ebiyar kai ka bayyana cewa ka ba ma ka san da wannan rashin lafiya ba, ka ji masu kallo. Na Aisha ya kake jin shi kuma shi ma ko shi baka san abin da ya kai shi ba?
A to ai ba tare muka je ba, kuma ba shawarar mu ɗaya ba.
To.
Ko da na je ya bai je ba. Koya? To ka gani ni ban san ko da ya je ba, kuma shi ma yana jin tsoro ai ba zai je ba. Koya? Kuma da ya je dambe yake, akwai matsoraci ba zai je ya dambe ba. Eh?
Ila in ya ɗan
Zuwa a wani sauƙi duk hannu da hannu, duk hannu ne. Duk wanda ya buge shi yana buge, duk wanda yake bugewa yana buge Ramadan. Duk wanda kuma ya buge shi yana buge Ramadan. Koya ko ka ga bambanci a nan wajen? Duk wanda ka bugewa Ramadan, duk Ramadan bai da mai gare shi ba wallahi. Eh, bai da mai watan nan mun gaba. Kuma har ya mutu ba zai yi ba.
Har yanzu?
Eh mana. To kuma don inda autar nan mun zai shiga ta ya Ramadan ba zai yi ba. Kai dai kawai Allah dai baya lafiya kawai za mu cewa.
To bari mu dawo mu je damben. Kan yanzu ka wanke masu kallo, ya wanke kanshi. Ya ce ba tsoro ba ne da can, duk ya kamata in tambaye kan ce me yasa da can baka ji ba. Sai yanzu ka ce hanya ce ta kawo ka. Santa ta ce ai ba komai ma, kuma me aka ce an ce. Bari mu koma yaƙin hannu. Watan Ebiyar ka buge an buge ka. Ka yi a Maraba. Ka yi a Lagos. Ka yi a Ibadan. Duk sauran jihohin da ake dambe ka je ka buga dambe. A duniyar dambe wani kisa ne yanzu kake neman a ce kana neman fasan shi, wanda in ma dai kullum ina tambaya wani kai dai ka haƙura da shi saboda an samu akasi na ban ya bar dambe ko ya sanyi, kana ganin in kai dambe da shi za a ce a'a wannan ai yanzu ba nan ba ne ba. Wani kisa ne kake ba shi ko kuma a'a kai baka ban ba su kisa, kowanne dai ɗaya ne?
A to ni yanzu a dambe Allah na ce ai duk wanda ya buge ni na rama, sai dai kawai kisan dai wannan da kake magana wanda nake nema in rama ita ne ta kai ni Kano. Kuma ko na je na cimma, na je na cimma Ba daidai ba ne, bai da lafiya.
Kisan wa?
Da shi ne ya buge ni ba rama ba, Ramadan.
Ramadan?
Da kuma tun da buge ni ba ƙara damben ba. Ka san ni ne wa ni duk wanda ya buge ni kowa ya shi dole sai ya kwanda, wallahi sai ya kwanda zulumin rama, don ya san sai na rama kowa ya ne shi. Ni ne haba da Allah dan dambe.
To ina zuwa.
Kai golo ni golo, haba da Allah.
Kisan Ramadan ne kadai yake neman fansar shi da bai rama ba. Wanda kamar ina ƙara maitawa akwai wanda ƴan zaman kuma suna bashin kashe kashe. Me ɓanna ma dai da kisan da Ramadan ya maka?
Yawa da ya buge ni daina ba ni dambe, ko na kama shi nan ba zai yi ba.
Ai na buge ka.
Eh, a Kano a ina zai buge ni ba Kano ba?
A'a. Ban gane ina kai
A to ina ke zarumi ba Kano ba? A ina zai buge ni ba Kano ba?
Wata biyar. Ka ce batun ɗan banza ba wanda ya ba zai yi dan mai gidan shi ba.
Da Ramadan.
Iya Kano ya dambe?
A ni na sa auta ya Ramadan ne, ni na sani. Don ka san ni gurma da ni.
Eh.
Amma ko da na fara dambe na riƙe yana gurma da, amma ina sabota autan nan mu don mayaƙi ne mai yi ne kuma kowa ya sani.
Kana so ka ce min yanzu ko ka gaya wa ƴan kallo, kalli ƴan kallo tukunna, ka gaya musu abin da na ce. Kana jin kunya ko kana jin tsoro cikin biyu ne? A ga ka so ka ce wa Ramadan inda ba a Kano ba ka faɗuwa?
A to ai shi ma ya sani, don damben ma mai kwana kwana haɗa mu bai ba kawai a banza ranar ran Lahadi kawai an tuɓe ko gari bai ka bai da zai zo wuri na su ba walƙawaji sun ka ce ba zan yi ba, nace to ko na waɗannan shi me yayi ba abin da yayi inda nan gidan shi ne.
Wato gwaninta iya san da kake gani.
Eh mana, to da ina da ni ai na jira shi na haɗa mu damben 200,000 ya so uku bai zo ba. Shi ne zai mai hana mai zuwa nan, duk ɗan uwan shi duk wanda ya shigo na yawa ne to shi ya ƙi zuwa, shi ma ya san da ya zo dole ya tawa da shi.
Na kaman a wajen jamawa ka da wani ɗan baƙin jini, ɗan wani tabo a wajen su. Shin me ya kawo wannan gabar? Wace ɓanna kai ce wadda kasancewa ta shiga ran jamawa, ran ya ɓaci da wannan faɗuwar ce yasa duk wani abu da za a yi wato yan biyan na a ransu, wani kisa wace ɓanna ce?
Wallahi ba kala ɓannan da ba musu wani, ni ban ma san iyakar ta ba. Ban ma san iyakar ɓannan na jama'a ba. Kawai sai dai su haƙuri, don ni babu ban da haushin su ko ɗaya, don babu ba su da wanda ya buge ni ba rama ba, duk a wanda a Jamus. Su waye waye ne to waye ne waye ne buge ni ba rama babu shi, kawai Ramadan ɗin ne, kuma ko shi abin da ya sa dan zama wuri ɗaya ne. Amma duk wanda ka buge ka yi dambe na yau garin ga gobe a jiyo can gani, wallahi ya buge ni sai na rama ko waye shi.
Ka taɓa dambe da alƙalin Bello?
Ali mai gidana ne, mai taɓa dambe da shi ba gaskiya.
Ban ga ba gurmaɗi ne kai fa. Ali ba jami ne.
Amma shi ai ka gane ai akwai mutunci. Kuma Ali ba gare ni mun kawo ba tare da shi da ni mun kawo mutunci ba, tun da mai gidana zan ci na ci suna mutunci tare da mai gidana.
Wa kenan?
Yabbiya.
Dan haka daga nan ka ɗauki wannan girma kana
Kuma Ali yana ɗaya daga cikin wanda suka nemi mun lafiya nan. Don lokacin ban da lafiya ina gida. Na zo birnin Kebbi kallon dambe, don lokacin ban iya dambe, don ko tafiya nake hannuna fita yake. Ali ya bani 7,000 kuɗin motar da zan je Katsina. Ali ya bani lambar daktan da zan yi waya da shi in je Katsina min aiki. Da na je wurin malamin Ali na sauka a Katsina, ban san kowa ba lokacin. A wurin malamin Ali na sauka. Duk abin da za a yi kuma duk abin da aka yi min lokaci yana min rubuce-rubuce, yana mini yana cewa a so abu kaza abu kaza, kuma duk ba kuɗi na ba ne, Ali yake kira shi ka turo mai kuɗi.
A ba za ka dan ba ko ni ba zan ba da goyon ba za a wannan ba, amma tsaya. Wannan zai sa jamawa da kuma Ramadan ya ji wani ɗan ƙwarin gwiwa a zuciyar shi saboda hannunka ta fita na Ramadan ma zai fita yi. Santa ta yi wannan magana, ta taɓa wani misali da take cewa hannunka ai bai ma naka ma yafi, amma kuma gashi kan ba ai ba. Kana so ka gaya min cewa fita hannun Ramadan wani abu ne wanda zai zo ya wuce ɗan da ake tunanin cewa ai wani mummunan rauni abu ne wanda kai ma ya faru da kai, kai ma ya zo wuce.
Eh to ai abin Allah ke yi. Kuma abin hankuri ne. Ne hankuri da ne hankuri shi ma haka ne, don ni da abu na sa ni da na samu matsalar da aka min aiki kuma ne gida sai na shekara kara ba abin da nake ba aikin komai da shi, ina kawai jinya. Ai shi na gana wani wata abun nan rauni ne fa ba a wasa da shi, kuma kafin yayi na yi, kuma ni na san nawa ya fi nashi matsala, don ni har ƙarfe ƙwara uku aka samu hannu. A ga sai da na wata 7 asibiti kafin in je gida.
Don haka ba Ramadan shawara, saboda ai abokin nema ne, sannan kuma kai kana da yanzu mun tashi daga hirar dambe an kuma abin da ya samu dangantaka, wato ƴan uwantaka da waɗanda cikin makusantan Ramadan, tunda ka san ɗan dambe akwai wani abu na san kuna shi a zuciyarku, ko a gawar ku ce in za ku kyalla ido ku ji kiɗan ku ya taso, ko ku ji an kirari, ko dai ku fashe da kuka, ko kuma ku zaburo ku ce za ku kawo duka. To amma akan iya hana ku a danne a ce ba za a yi ba. Me kake, wace shawara kake zaka ba wa Ramadan da makusantan shi kafin mu ci gaba da abin nan akan dangane da wannan ciwon na tsayuwar cewa a ga cewa ya samu lafiya ya warke?
To ka san matsalar In dai yana zuwa gidan dambe ana ɗauko kiɗin shi, yana zuwa hana ɗauko kiɗin wani, dole a samu matsala. Amma ai ana iya rage ɗan zuwa gidan damben nan don a nemi lafiya. Don wajen ma wasa da kila yana zuwa gidan dambe yana wasa da wani wata rana kawai sai ya ji hannun abu ya ƙara lalacewa. Kaga ai mu ma ba farin ciki muke da raunin da ya ba. Don a wanda duk abokin nema an ce yau ya koma Babu shi, kaga ba daɗi.
babu shi.
Don kamar kana tare da mutum ne ya rasu. Kaga sai ko rabu an rabu ba za a ji daɗi ba. To shine mu ma ba jin daɗin muke ai da raunin ba. Sai da Allah ya ba shi lafiya.
To muna fata Allah ba shi lafiya kuma za a ji wannan shawarwari. Bari mu koma ga kai ɓannan da aka yi. Na ji ka ce ka buge kai, suwaye suwaye suka buge ka wanda kisan da har yanzu ba za ka manta da shi ba wata yadda?
Babu ko ɗaya.
A'a.
Wanda kisan da ban manta ba.
Eh, akwai kisan da baka manta.
Babu. To wace waye ne ni babu wanda ya taɓa mota kisa bugun ya kisa in ba Ramadan nan ba ko a Kano. Babu shi. Waye ne? Ba wanda ya taɓa yi na faɗi ban tara kaina ba. Taɓi gaba na.
Akwai dalili.
Taɓa ka ji.
Ban so a ce bincike, ka san yan comment section zuwa suke su ce wane da kayi magana sai su rubuta su ce wane fa, ina wane, ina wane. Kar da yanzu mun gama labari da kai tirin tirin ni saboda kaga bako ne ban san komai ba, daga can in ji yan comment section yan kallon sun fara rubuta mun sun sa wane wane. Gara tun yanzu ka faɗi min shi saboda in ji wane ne, wani irin kisa ne kuma ina aka kisan nan.
Duk wanda da kisa ya turo ma. Duk wanda da kisa ya turo ma. Kai ni wa kura nake yana kama ni duk wanda ka ga mun mai yau da shi ya yi ta to gobe da ya da Allah ko da ya yi ta sai ya jinya ko waye shi.
To kai yanzu wani kisa ne wanda kai da baka san za ka yi wannan kisan ba, saboda in dambe kan zo akwai abin da kila sai ya ji jiki ko ya tunanin cewa wannan abin ya fi dare, amma cikin ikon Allah sai ya samu wannan kisan. Kila daga cikin tarihin kisa kishan da aka yi wanda na farko yakan baka ɗaukaka, ka san akwai irin wannan kisan wanda daga in kai shi kenan sunanka ya balle kenan, wani ya gagara, ko wani kisa ne wanda ka yi maka wani ɓangare ne kuma waye wanda zaka iya tunawa yanzu wanda yana nan yana daga cikin abin da kake sa shi a matsayin abin alfaharinka. Wani kisa ne?
To gaskiya ka san me? Ni yanzu ban dibi wannan don duk waɗannan da nake dambe da su yanzu kamar yare ne duk na riga su yi to.
Eh, ko wasu waye din kisa ne, ai kisa kisa ne, kamar yadda ka san hannu da ƙarami da babba duka hannu ne.
To ai ni yanzu a Jamus ɗaya ɗaya ne kawai ban buge ba, wanda waye ne wanda ban ɗaya ɗaya ne kawai wanda ban buge ba. Kuma duk wanda kaga ban buge ba to ba mu taɓa dambe da shi ba.
Ka taɓa dambe da wata mamman? Tambaya.
A nan gidan ma ai.
Waye ka buge shi?
Ba kisa, mun yi dambe ba kisa nan gidan.
Bai taɓa buge ka ba?
Bai taɓa buge ni. Ai a Ogere muka fara dambe da wata mamman.
An yi kare jini biri jini. Ina so in ji ne saboda ƴan kallo masu kallo abin da Auta Ebbe yake cewa na farko shi ya ɗauki kisan ma kamar abin da kake so, bari in faɗa abin da ke zuciyarka da ka faɗi. Kai da ka buge da buge duk abu ɗaya ne kai a wajen ka, baka alfahari da wani kisa da kai kawai saboda ka saba.
Ni to ai shi ne inda yau na fara dambe ina bugewa in je daɗi ko a buge ni in ji haushi. To abin da kullum ko eh ko a min ne dole ne ko da yaushe ni dole ne inda an taka turmi ɗaya ne zuwa biyu yawa mai rabo faɗo ya waɗi ba sai ni ban so Allah ma ya sa wai in zan yi dambe in kai ga na gaji wai eh kisa ko kuma na gaji a buge ni, a'a na kumbace da ƙarfi na. In wuce da kai ko ka wuce da ni.
Akwai ƴan dambe masu zuciya ko ba su aka buge ba, inda aka buge nasu abin na tsaya musu su ga sai sun ɗauko wani fansa.
To ni duk kisa da ka ji na ji ta to ba ta bace don ni duk ko an buge ni ban ɗauka ta wani abu.
Ga min a gurin ma waye aka buge abin ya tsaya maka wanda yana nan ba ka saka ce babu ba, tunda na san an muku ɓanna zan faka.
Wallahi wallahi wannan ka gaskiya a'a akwai wannan.
Ga mana su.
Akwai kisar da aka yi mana wadda ta tsaya min kuma na ji ta ba ma kaɗan ba kuma ba ma ɗaya ba ce.
Wace ce?
Ta garkuwar da.
Wa buge shi?
Shi wannan Ramadan nan.
Amma ya rama ai wannan.
Allah ai ba ma wannan ba wannan ramuwar muke so, mu muke so mu rama da kanmu. Duk yaro ya mana mu muke son mu ya mu wa yaro ka gane kamar kuma wannan alasa da yawa Mai Takwasara. Ga ai wannan duk an ɗan ci zarafin mu ne ka gane.
Sai yanzu ake ciki yanzu da kake so ka ce min yanzu kana cin wannan kisan gurin ma su shirya fansa na za ta dawo din na ga ba Mai Takwasara ya ji ya gura shi rabon.
A'a.
Eh mana.
Kai mu wa duk wanda ya muna ya sa sai mu rama kowa ya shi. Don duk wanda ya taɓa gidan mu ya sa ya taɓa gidan zuma ne wallahi. Kowa ya shi.
Wani yunkuri kake yi da zai tabbatar da cewa ƴan kallo eh ya tabbatar na sa ana Katsina amma kai ga ka a Nasarawa kamata ya a ce na ganka can kana bibiye shi.
Daga Katsina na yi to ai ko na yi to Katsina yana nan. Shekaran jiya na shigo nan garin ai.
A fakaice eh a nan yana hanyar shigowa. Kila a taƙaice kila dan mun a ƙara abin nan ɗin shi. Ina so in gane cewa ka so ka ce min yanzu a fakaice Neman Alasan kake ruwa a jallo.
Ni wannan akan abu ɗaya ne zan neme shi. Kamun kisa da yawa dogo, amma wace nema zan mai wanda nawa kisa biyu. Kisa biyu ne mai, to wace nema zan mai?
Maka?
Ɗaya min ne mai biyu.
Yanzu ana ɗaya da biyu.
Ciwon mu ke.
To yanzu magana na Mai Takwasan nan, kana nufin cewa ya kwana shirin bashi ya ɗauka?
A to dole ma. Ai
Akwai na kusa fara sa kuɗi a idan saboda wani abin da yawanci raina ni mana ɓaci.
To.
Eh, in sa kuɗi a idan ma saboda ina ƙara irin wannan damban. Saboda a ɗauko fansan nan ko a ƙara ko a kai ko lissafin ko ya dawo daidai ai kunnan doki.
To Allah ya sa. Ni ko yau ma in ma yau zai shigo nan mu yi don ni ba sai da kuɗi ba. Ni da na ga mutum da na ga abokin dambe na.
Hanyar zuwa Maraba da a fafata nan Lahadi shi.
Yau.
Mu je kudu mu taɓo ƴan ƙananan dambe. Ka taɓa dambe da ƴar mai? Na ka ba su an ka wani. Ka taɓa?
Yaron bai taɓa kama ni ba, taɓa ma haɗa mu dambe shi.
Ba taɓa ya taɓa garkuwancin da ya taɓa Bahagon Zayyanu. Ya ma daɗi.
A to ya zai tunda suna bugawa ne, tunda ta haɗo su ne. Koya tunda ni ma ba wuce wata ran ta haɗo mu da shi ba, ƙarfin shi yana kawo gare ni kuma ta haɗo mu, kila ya buge ni ko in buge shi. A ga dai ya buge Bagon Zayyanu tunda baya suka fara ba, ni gaba na su yi biya kai huɗu ko uku da Bagon Zayyanu. Kaga ai ko da ya buge Bagon Zayyanu ko Bagon Zayyanu ya buge shi, ai ba wani abu zan ji ba. Tunda aboki ne, abokin nema ne.
Bari kulle da cewa baya ga damben gobe, masu kallon mu, autan FBF na arba kishi na ci mai albasa. Kai kila haka ne ma a na sani ko nawa za a sa a sa, ya ce har na fi sabilillah ma za a yi bugawa ko?
Wallahi na kyauta amma wanda za kowa zai kalla, in ma gate din ma za a ba da kyauta kowa ya shigo ni zai.
A'a.
A to.
An ba za mu yi haka ba, sai an biya wallahi. Sai an biya. Don haka duk wanda yake ganin cewa zai sa wani abu ga autan FBF, saboda kai ma dan haba ke ba haunin kuma bace Alhaji.
A'a. To mu yan kibiya kuma mu ne ko ina.
Eh, dibi na ba nan kusa bace, dole a yi ka biya kuɗin mota. Ina son ce dole sai an sa kuɗin mota.
Na zuwa
ko jihar Plateau ba nan take ba. Dole sai an biya. Sannan ina makaɗin kai zaka biya kuɗin kiɗa? Ai mai kyauta. Masu kallon mu sana Abubakar Funtuwa, mu kasance da ku a tattauna ta gaba inda a nasan fa shi ma za mu haɗe shi kamar yadda kuka sani mun saba haɗu kuma za mu haɗe. Za mu kawo muku tattauna da shi ku ji ta bakin shi. A madadin wato shi autan FBS daga ɓangaren Gurbaɗa, Abubakar Ado Funtuwa ke cewa akwai Aliyu Terminator wanda shi ne tsaya ya ga cewa wannan hoton ya kawo gare ku. Ku biyo mu a TikTok ɗinmu da like da follow a YouTube, ku danna ku bi da kun ga wannan saƙon ya sauka, ku ta jin yadda ta gaba dan ƙara ɗaukaka yake, kuma insha Allah kuna kwance a ɗakin ku za ku kalli dambe. Mu kasance da ku lafiya.